Ah?
Manta.
To, a taya mu da addu'a.
To Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya.
Amin amin.
Sai ɗaya mantuwa kuma. Kuɗin cefane.
Kuma ta ba ku manta kuɗin cefane ne? Ba?
Duk macen duniya ba ta manta cefane. Sai kuma naman nan fa ya ƙare, naman miya.
A'a. Ba dai ya ƙare ba. Yaushe ne sai naman miya?
To ya kusa Ya kusa ƙare.
Ya kusa.
Ai na ga ka ce ba ka so kayan nan su yi ƙarƙar. Sannan a gaya maka. Yaya?
Gaskiya ban ga kuɗin nan ba.
To.
Ina kuɗi na?
Ya saurin tambaya haka. Wai mai gida mai isa kake yawan zargina akan maganar kuɗi? Eh?
Amma dai ban ce ke kika ɗauka ba. Na ce ina kuɗi na dai. Na ce ina kuɗi na. Ba zan cike kuɗi na ba. Na zo da 20,000 jiya da aljihun nan suka kwana kuma ban gan su ba.
To ai ka ga ban ma san nawa ka zo da su ba, yanzu gashi ta yi kai ka faɗa. To yanzu yallaɓai ba zai ɗauka daga ni sai kai a ɗaki. Ya suna na kenan yau a bakin ka, barauniya?
A hajiya sunanki, amma dai ni ban ce kaza kaza.
A'a, barauniya dai tunda na saba.
To ni dai a daina mun haka.
Yau aikin ɗan sandan kai na ya zo kuma?
Wani irin aikin ɗan sanda kan ke zo? Tsaya. Ni ba na ni dai a daina mun ɗauke ɗauke kawai. Magana ta kenan.
To ina yaranka su zo su sa mun ankwa mu tafi bincike hakan kanta.
Ina farin ciki na tashi da arziki.
Ko kuwa? A'a. Ai suna na kenan, ka canja suna, ina zaka ce min hajiya?
Ba zan yi cige kayana ba sun bata gida?
Na kuma gode. Allah ba da lada.
Liman.
Monsa.
Ranka yaɗe, Allah taimake ka.
Lafiya?
A ranka yaɗe, na lafiya. Ranka yaɗe, na zo wurinka ne neman alfarma. Ko zo da la'asar.
To menene?
Akwai yaro ɗa ne guna, ma'ana ɗan ƙanwata ne. Shi ne ke hannunku, ya yi laifi na satar agwagi. Shi ne na zo neman alfarma don Allah don annabi ranka yaɗe a sakan man shi, in Allah da haka ba za ta kuma faruwa ba.
A haba liman. Kai yanzu ka saba ki a saki ɓarawo?
Ranka yaɗe, ai ba a taɓa raba antar jini ba. Zan guje shi ne tunda Allah ya riga ya haɗa mu. Ɗan ƙanwata ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da uwar shi.
To wannan yaron gaskiya ya matsa unguwan nan. Duk wani sace-sace shi yake yi a unguwan nan. Kuma an kai shi ofis ya kai su uku muna ƙyale shi.
Ka taimake ni, kai man alfarma, in Allah da haka ba za ta kuma faruwa.
Liman, gaskiya ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba. Kotu za mu kai shi. Kotu ko ta ɗaure shi ko ta ba da shi beli, wannan ruwanta. Amma mu dai aikinmu mu kai shi kotu, kuma za mu kai shi.
Ka taimake ni. To shikenan. Allah sauƙi. Allah zama gatan mu.
To irin wannan yaran ana sakin su unguwa, su suke ɓata unguwar. Kofur, jawo mota mu tafi.
An kai ba.
Okay, sir.
Ba zan iya shiga riga arzikinka ba.
Liman, riga arziki fa tana gefe, aiki yana gefe. Me kake jira?
Okay, sir.
Eh? Liman, abin da zan iya kenan.
Shikenan.
Zan kai shi kotu, kurin abin da zan yi kenan.
Sunana kenan yana so ya ɓaci a gurin mahaifinku? Akwai wani abu. Ku taimaka min, ku rufa min asiri, kar ku ɓata min suna. Ku kaɗai ne a cikin gidan nan. So uku yana ciki a kuɗi yana tutsiye ni? Eh?
Umma, ita rayuwar nan fa da yake ganin ta fa umma, har kullum mutum in bai ji tausayin iyayensa ba, wallahi ba zai ga da kyau ba. Su ci kashinka, su ci fitsarinka, safe yamma dare, ɗan bawan Allah nan yana fita yana fafutukarsa yana zuwa yana nemowa. Ka zo ka yi ram da kuɗinsa ka sungume, ka ce za ka ga daidai, ai ba zai yiwu ba. Ƙarshen rashin imani a ce mutum yana wa iyayensa sata.
Ni dai na san ni kaɗai ce a ɗakin nan. Ku ku bi maka haifa rakin duniya. Ba wanda yake keta mana hurumi in ba ku ba. Ku ne kuka ala da za ku shiga kowane ɗaki a cikin gidan nan. Na shiga ban ɗauka ba. In ji Bahaushe ba ta fidda ɓarawo. Kullum addu'a nake kada Allah ya haɗa ni da zama da munafiki gwanda ɓarawo. To kadda Allah ya karɓa addu'an nan ina bacci. Ya raba ni da munafikai ya haɗa ni da ɓarawo. Ku rufan asiri dan Allah. Inda wanda yake ɗauka kuɗin nan a cikin ku na tara ku, dan Allah ku fito da kuɗin nan. Dan Allah ku rufa min asiri. Yau kuna ganin aikin bakin kayan nan ya zo kaina. Layi ya zo kaina, ƙirzi rage ya sa min ankwa ya kai ni kan kanta.
Allah ka tona asirin barawo. Allah ka tona asirin.
Amin amin dai.
To in ba aljanun ne za su ɗauka ba, waye zai ɗauka? Na ka ce Allah, ita ta ce annaba bata ɗauka ba, to ta ina zan kama? Dangin mijin ko na kishiya?
A'a umma, kar ku kalawa aljani sata, don kwanan nan naji suna cewa za su ɗauki lauyoyi a buga da su, saboda duk wanda ya zo sai ya musu sharri, su ba su yadda ba. Yauwa.
To ni da Umma kina ganin tun da na gama karatu a cikin gidan nan ba inda nake tafiya. Idan ma na ɗauki kuɗin ina zan je in kashe? Wallahi tun da nake Umma ban taɓa ɗaukan kuɗi, ban taɓa ɗaukan ma ni abin da ba nawa ba a cikin gidan nan.
Ke dai ki yi bayani fa.
Ku taimaka min dan Allah dan
Umma ba kya fahimtar rayuwa na ga miki. Tunda dai an yi addu'a, addu'a ba ta ɓuya.
A ina ka sai alewan nan, waye baka kuɗi?
Ba ki da ke fa, ba ki da kunya. Ki mata ma magana fa, shekaran jiya ina kwance ta zo ta ɗauke min mayafi, wai sanyi take ji. Wannan yarinyar fa ba ta da kunya fa.
To ni in ta ganin ka da ɗan abubuwan tsotse ba dole ka dan Allah ya ka ban ɗaya.
Bari in ƙale ku to.
Dama tana magana cewa kayan kwalliya, ke ko kwalliyan ma kin yi ba wani abu take abin nan.
Ai ko duk 'yan matan ka san cewa ba da ta kai ni kyau da iya kwalliya.
Ɗan matansa a ina ai mata.
Ke?
Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salma, ke ce kike tafe? To sannu sannu da zuwa, sannu da zuwa. Lafiya lau. Lafiya, mutan gidan lafiya? Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Ya naku karatun? To Allah taimaka, Allah taimaka.
Jibi ma idan Allah ya kai mu za mu fara jarrabawa.
Masha Allah, masha Allah, jibi jibi.
Jibi jibi a taimaka mana da addu'a.
To a in Allah da Salma, in Allah da, in Allah da ina kammala wani aiki da nake yau. Insha Allah za a shiga yi maki naki addu'ar in Allah da. Wallahi ni ma wani ibtila'i ne ya same ni. Shine dole na dawo na zauna na aje komai na dukufa kan shi. To shine ni ma na zauna, wato yaro ne, ɗa ne a guna.
Subhanallahi.
Ɗan ƙanwata ne. Shine ya je ya saci agwagin mutane. Kin san yara yanzu ba akwai ɗaukan magana. To shine fa wa'annan mahukunta masu ɗamara suka kama shi. Har ƙofar gidan mutumin DPO ɗin da na je da kaina, ba saƙo ne ba. Ni ina ganin ko aike ne zai min alfarma, na je na yi juyin duniyan nan. Bawan Allah ne ya ƙi yadda. Ya ce lalle sai ya kai shi ga alƙali. To shine da na ga na yi na yi ya ƙi, sai to bari in dawo in koma ga Allah. In Allah ya taƙaita abin shikenan.
To malam, wannan wani DPO ne na wani area?
DPO nan ne wani mai ƙaton ciki, wani rusheshe na dubujin ɗin Jayan. Shi ne da wannan aikin.
Ai malam kakka damu, in dai wannan ne bani da matsala da shi.
Ko?
In Allah ya yarda yau ɗanku a gida zai kwana. Insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya miki albarka, Allah ya bada sa'a.
Salma, ga ni na zuwa ƙofar gida fa. To. Wa ya taɓa min ke ne? Da kina taɓa ta rai. Me ya faru? Eh?
Wa ya taɓa maka ni in ba kai ba?
Ni?
Ke mana.
Ah, me ya faru? Gaya min da Allah.
Me ya faru? Kwana nawa kun riƙe ɗan uwana yana hannunku, an je ma an roƙe ka ka taimaka ka bar shi, har yanzu shiru.
Wanne?
Wannan mana wanda ya saci agwagwa, ai ɗan ƙawar mamata ne.
Ah, kuna dangantaka da shi?
Eh mana.
Eh, lallai an yi haka. To amma rashin sani ne gaskiya. Ai ban sani ba, rashin sani ne wallahi.
To shi kenan.
Yanzu ina komawa za a sako shi. Kar ma wani ya je ko magana wani beli ko wani abu.
To shi kenan.
Kin gane ko? Za a sako shi.
An wuni lafiya.
Eh, yawwa lafiya lau ni ai na ji daɗi da ga kina fara.
To shi kenan.
Kin ji ko? A kwantar da hankali ba wani abu.
In ba haka ba duk hankalina ya tashi, mamarsa ta zo gidanmu tana ta kuka. Hankalinta ya tashi.
A ki kwantar da hankalin ki gaya mata kwantar da hankalinta. Yanzu in na je ba zai awa ɗaya ba zai fito. Insha Allah. Kin ji ko?
To shi kenan to.
Wallahi yayin labai. Ya ba dama a aiki yara.
Ba damar.
Kai wani lokacin ba ma yara har manyan ma. Ya takura mu buƙatar mu kawai a kama shi.
Masu unguwannin garin nan ɗaya bayan ɗaya ni suke kira idan 'yan iska sun dame su a unguwa.
Yawwa. Madalla.
Kaga Gwale ya kasai bakin asibiti.
A'a. Kai. Ta.
Ina tabbatar maka ƙofar mata. Ni nake shiga.
Na gode.
Kai hatta gurin da 'yan fashi da makami suke tsayawa, ni ne ake jagoran, ni nake jagoranta.
Yawwa.
Ni kaɗai fa sai in sai guri.
Wannan shi kaɗai ne yallaɓai.
Shi kaɗai ne ke muku.
Shi kaɗai ne ya addabi mutane.
Wato bana manta wata shekara. An taɓa samun wai sun iska a hanyar Gwaran.
To.
Wani ƙauye ne. Dandazon saya sun fi su 300. Duka nake ina karyawa ina zubewa a baya kamar itacen wanka. Duka nake ina kashewa.
Alhamdulillah.
Na kashe sun fi 70.
Yana nan.
Ok, To madalla.
Ciki yake. Shi kaɗai ne.
To kaga to. Kada ka sa in je in dinga narkan bawan Allah nan. In karereya muku shi. Ubansa ko uwarsa ta je police station zan karya ta kuma karya shi.
Yallaɓai ya addabi mutane fa. Ya addabi mutane.
Ja bakinka ka tsuke.
Yawwa.
Ana operation dole. To ni ne operation.
Yana nan yallaɓai.
Ko ka ce da can kuma a 1977 in ka ji ana operation fire for fire. Ni ne operation fire for fire.
Madalla. Yana nan.
Na kashe 'yan daba sun fi miliyan. Ina ke shiga ko kuma ta baya?
Tana nan ne ƙofa yana.
Ok, to Allah sarki, Allah sarki. Ya in na kai da baka da. Wato ni daga ɓangaren zakka da hubusi nake. Ya je mana ya mana report cewa akwai alhazai da suke ba da zakka a wannan unguwa. Kada a ce karɓo a samu akasi ta kaiwa ofis. To shi ne na zo gurin ka.
Haba yallaɓai.
Kar ka raina min hankali mana.
Haba yallaɓai. Kai da ka ce za ka kama shi, za ka kareraya shi, za ka sungume shi daga nan ba inda fa za ka tsaya sai ofis fa yallaɓai.
Sai in kwaɗa matafi.
Yallaɓai.
Kar su, kar su, kar su. Alhaji.
Duk abin da kake ina jin ka.
Allah sarki zakka ce. In babu ma ba wani ba wani ba wani abu.
To ware.
To madalla.
Ware na ce.
Madalla.
Kuma mara kunya kai ne kake sa mutane.
To ba za a faɗa ba?
Kai ne kake sawa ake.
Ba za a faɗa ba?
Salamu alaikum. Yawwa, ba. Hajiya. Salamu alaikum. Yawwa, ya na ji kun yi shiru a ɗaki. Ko baƙi kika yi?
A dad yake. Sanda zuwa dad. Oyoyo oyoyo dad.
Abba sannu da
Ali welcome dad. Sanda zuwa.
Kai sai ka riƙa wani abu kamar tasha.
Wallahi baba kawai tsabar jin daɗin rayuwa nake. Ga uwa ga uba.
Sannu zuwa.
Ba abin da yake damuna.
Ya aiki?
Alhamdulillah. To na ya na ganka daga abin nan?
Ai dad wai saboda breakfast haka.
Breakfast.
Eh.
Breakfast yanzu?
I ten speed ina ta sleeping ne sai yanzu na tashi dad. Eh.
To, dama na tara ku ne gaba ɗaya saboda ina so duk wani abu mu fahimci juna tsakanin mu da ku. Mu fahimci juna. Wannan sace-sace da ake mun duk a daina su. Ko kuma yau da gobe da yau da gobe har ma gano wanda yake mana sace-sacen nan. Shi muke so mu kawo ƙarshen sa.
Yawwa. Abun nan yana ci min tuwo a ƙwarya baba na satan nan da ake ma.
Eh.
Abun bana iya bacci.
To shine na ce duk kuɗin da na dawo da su kullum daga ofis za a ƙirga su.
Haka ne.
Ga kuɗina.
Kuma fa dad haka ne fa.
Yawwa, ga kuɗina na zo da su.
Habaran kai daɗe. Wannan wace irin rayuwa ce? Gidanka, mahallinka, sirrinka. Kenan zuciyarka kwanto a kaina da 'ya'yanka.
Gaskiya ne baba, wannan shi ake kira maganin ƙarya hallara. Eh, a ƙirga baba.
To ga su.
Eh, take take baba.
Yake sata ne.
Wato yanda kake so ka nuna mana, ka mai da mu gidanka ya zama station. In za ka baro ofis a fito maka da masu laifi kan kanta da wa aka kama wa aka saki sai an yi cakin. Lallai mun ga rayuwa.
Gobe da safe A sake dubawa.
Aikin ɗan sandan da ya zo mana.
Eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Kana tofa min yawo.
Sorry dad.
Nawa muke?
18.
A 14 dai. A 14 muke.
To ka bar shi a 14 ɗin baba.
To.
Yawa. 14.
A 15.
Okay, 15 kai.
Yawa. 16.
Yawa.
Ba kai kike ƙirga ba?
Eh, sorry dad.
To 17.
18.
18.
Yawa.
19.
20. 21, 22, 23, 24. 25,000 dad.
25,000.
Exactly dad.
25 cif.
To waye zai riƙe su?
A'a, ai suna gidansu inda suka saba zama. Suna cikin aljihuna.
Akwai Allah.
Na san an siyo biredi na.
Akwai Allah, gida kuma ya gurɓata.
Nan ne, yana nan.
Yana ciki.
Ba zan yadda ba sai an bi mu haƙƙi na yalla.
Kwantar da hankalinka. Za a kwata ma yancinka. Dan me aka yi hukuma? Saboda ta bincika ta gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya. A gane ka tabbata dai yana ciki ko?
Yana ciki, yana ciki.
An gama.
Azzalimi. Na ga yau yadda za a yi.
Rana tara na ɓarawo. Ɗaya cikon na goma na mai kaya. Yau dubunka ta cika. Dama duk irin abin da kake shuka a garin nan an daɗe ana ba mu labarinka. Yau asirinka ya tono. Za mu yi maganinka. Addu'ar da muke duk inda mara gaskiya yake Allah ya haɗa mu da shi.
Ni mai gaskiya ne, ni ma mara gaskiya.
Kai mana shiru, duk zaluncin da kake anguwan nan muna sanar da shi, ana ba mu labari. Ka gane? Ka haɗu da sajan rena kama ga gagayya. Ka san kowaye ne, za ka yi bayani ma sai mun je station. Mu je mu je.
Yalla bai da Allah.
Kai wuce mu je. Za ka rashin kunya ne?
Auren Karima ba?
To ai tun jiya da daddare kamata ki gaya mu.
Abin da zaka kalla, yarinyar nan marainiya ce. Kuma dole abin zumunci fa sai an haɗa hannu. Rashin haɗa hannu shi yasa ake kallon kowane gidaje sun yi rauni a zumunci. Ka duba Allah taimaka za ka yi.
To nawa ne kuɗin?
Wai bayan ka ɗau alƙawarin katifa, ni ma dai sai na ƙara na ce da labule ma kai za ka yi.
Tun ya gama lissafinsa kawai sai.
Allah zai baka iko.
Labulen nawa?
Labule dai yanzu ka ba da 15,000. In je nan kasuwar Wambai in yanko a ɗinka. In ya so katifa ko washe garin kai kaya ne sai ka siya.
Dad, ni ma akwai maganar takalmi da ka ce za ka sayi min sandal.
Kin ji shi ko?
Ana maganar wannan gagarumin aiki a gaban mu kana ani takalmi. Duk sana'an nan ta yara ba za ka yi ƙoƙari yanda Kano take da neman kuɗi. Kai yanzu ka girma kunya kake ji ka tsaya ka nemi kuɗi?
Haba mam, ni yanzu aikin wahala zan, kamar ni in kare a wahala.
Dan ka gama digiri sai ka jira gwamnati? Ba za ka yi wa kanka hoɓɓasa ba? Abin da ka karanta fa a Najeriya nan ba shi fa za ka samu ba.
Ni baban mu karatu ya karɓa aikin gwamnati, ni ma shi zan je in karɓa.
Gaskiya wannan ba za ta yiwu ba fa. Ba za ta yiwu ba. Ha? Wallahi ba za ta yiwu ba. An sace mun kuɗi a gidan nan. An sace mun kuɗi a gidan nan. A fito da kuɗin nan.
Kimanin nawa?
10,000. 10,000 fa. Ba je muka ƙirga kuɗin nan da ku ba?
Ba je da ku da muka ƙirga kuɗin nan, ko ba haka ba?
Nawa ne nan ɗin, nawa ne?
Yanzu kuɗin nan sun da 15,000 a kurin.
Tsakaninka da wa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ranka ya daɗe, tabbas na yadda akwai ɓarawo a cikinmu. Wallahi na yadda.
To a fito da kuɗin.
Kuma kafi ni gaskiya.
A fito min da kuɗi na.
Yau ko za a samu ɓarawo tabbas.
Ni dai wallahi Abba tun da nake ma ban ma ga ma inda ma aka ajiye ba ballantana in ɗauka.
Ai a cikin kayansa ya saka, a cikin wandonsa ya saka.
Ni wallahi baba in ma caje ka ce za ka ki tashi a fara caje, ta
Wa za a caza? Wa za a
Yanzu za a yi
tashi a ki
caza?
cajen ma.
tashi ki a fara caje ki.
Za a sai an caje.
Tashi ita a fara caje ki,
Wa za a caza?
Wallahi
ke ai mun san na
Ya za a fara caje ta? Waye babba? Kai za a fara cajewa.
a caje ni za a caje.
Eh.
wallahi baba ba mamaki ma aljanu ne suke maka sace-sacen na Allah.
Ke kai ki ɗauki hakkin bayan Allah.
A to.
Me haka? Dole dai a samu ɓarawo a cikinmu.
Tun da nake a duniya idan na taɓa ɗaukar abin wani shege nake.
A'a kaka rantse.
Idan na taɓa ɗaukar kayan wani shege nake.
Ni dai ba zan yadda ba. A fito min da kuɗi na kurum.
Tsaya kaga kai, kai, kai.
Wallahi ni dai ba abun da na ɗauka.
Eh?
Da ka shiga ɗakin mu ɗazu za ka ɗauki biredi. Ka duba girman Allah. Ka duba zatinsa. Mai rumfar da ba tokara. Kar ka ji tsoron mahaifinka, kar ka ji tsorona.
Kan jiki za ka yi na caje.
Wallahi tallahi a caje ni, ni ban ɗauki komai ba wallahi. Caje na.
Kai, kai, kai. Zo. Ka san Allah? A tsakaninku kin ji ko? Ku taimaka min ku rufan asiri ku fito mai da kuɗinsa.
Ba garan mutu ba da in saci 10,000. Kwaran kwata dubu a zo a caje.
Ba zan ba da kuɗin labule ba.
Ya haƙuri ka tafi ofis. Ba magana ta labule ake ba.
Baba, ina da magana. Na san ka yanzu sai ka ce za ka kewaye Ƙur'ani wallahi a hirɗinka don Ƙur'ani ba abun wasa ba ne wallahi.
Allah ne. Zo. Zo in aike ka gurin mai zare, kyam. Zo. Ba na so Sadiya ta ji. Ka je shagon mai zare.
Kyam wai?
Eh, kyam ba?
Mm.
Shagon farko gashi nan, nan ne gurin mai zare.
Ta.
Amini na ne. Mun yi waya da shi, ka je ka kai mai wannan sarƙar tawa.
Ta.
Zai tafa, in ya auna ta zai tafa kuɗin ya baka.
Umma to lafiya za ki sai da wannan abin ɗaki kina mora.
To,
Tunda yanzu kowa rayuwa kaffa kaffa yake da shi in baka da shi ba mai ma hajjira ake wani abu ya same ka a zo a yaɗa. Kin san rayuwa.
yanzu ma wani abu ne ya same ni.
Menene?
Saboda babanku, sace-sacen kuɗin nan da ake mai, kaga mun samu matsala yanzu.
Me?
Magana ma in ne mai ƙwaƙwara da ƙyar yake amsa min.
Haba umma, haba umma, haba umma, haba umma. Ki ɗauki abinki da kike mora, yo idan karki haka umma.
Ba komai.
Yo kama mu zai? Ba fa kama mu zai ba. Ko? Kin gani?
Baka san aikin ɗan sanda ba. Billahi lazi dokar wannan aiki in ta shafi gida wallahi sai kaga doka ta hau kanmu. Bashi kawai. Bashi. Ka kai mai ka siyar kan Sadiya ta ji. Ya siyar in so in turkusa in bashi haƙuri in ce ga kuɗinka an samu. Ai ba sai na gaya mai ya aka yi na samu ba, daman 'yan kuɗin cefane ne da yake bayarwa, 'yan dabarunmu na mata, 'yar 50 in jefa a Samira 'yar 100. A jikinsa aka samu kuɗin gwal ɗin. Yanzu ma a tatsi wasu a jikinsa.
Amma wallahi umma ni ba hakan aka so ba wallahi wai kanin miji ya fi miji kyau.
Ba komai. Karɓi, a ina za ka sa?
Haba umma yanzu ni jijjiki na a rasa inda zan zira wannan abun. Haba umma. Bari ma ki ga yadda.
Sa in gazir a wa.
Yes, bari ki gani dafa'i ne wannan jalabi ne taraki ne. A'a.
Kaga, kaga, dalla cin gafara iji ta ma'immi, dalla fito min da kuɗi.
Wannan ijtima'i ne.
Wani abokin naka ya fusga ya gaba yana babur, cusa ta can in ga kamun tsawon aljihun. A'a a'a, ka ɗau babur ɗinka maza ka tafi wurin mai zare. Kaga, kar ka tsaya min gidan bal ka tsaya duba shadul. Su yi min sakiyar ba ruwa, ka kula akwai 'yan sane.
An gama umma. Umarnin uwa dole mu bi ku a ina?
Ka ji ko? Allah ya kai ka lafiya.
Amin umma. Umma Allah ya taya miki zaki kare lafiya.
Zaka tafi da Allah, i sauri. Kaga, kai min kaffa kaffa da dukiya. Kar ka je tsayawa ka tsaya gidan kallon bal duba shadul. Na gaya maka, ka cuce ni.
You are under arrest.
Wallahi you under arrest.
To.
Yes.
To yallaɓai, kuma daga gani na dawo sai ka ce min yau an da arrest.
Ah, kurum saboda ganin ka da nayi kawai ban yarda da kai ba.
To haka ake kama mutum?
I am a policeman. I have right to arrest you whether at Jifatu, Shoprite, supermarket, kasuwar Sabon Gari, anywhere na ga dama zan iya zuwa, ko cikin masan Juma'a ka shiga zan iya zuwa in fito da kai in sajin ɗinka.
Amma dai kowane irin kame za ka yi min ai sai da dalili. Haka kawai ba ni da laifin komai, kawai ina tafiya kama ni ka ce wai yau an da arrest, ko wani dalili?
Muga hannunka, muga tafi hannunka. Ha ha. Muga waye waye da Ha.
To. Ha.
Muga ke ka. Ayya, dan wiwi ne kai.
Haba ofisa. Ai in dai har ka san aikinka kana duba hannun dan wiwi ko dan taba ai za ka gane.
Okay. Ashe kanta ce. Shikenan, jika.
A to ko ba dai me dai ba wiwi ba ce.
Go.
Ashe haka aikin yake.
We have right to do so, my friend.
To Allah ya
Wannan gurin ko in tattaka ka. Eh, je ka. Ayya, wannan katangar ba wata sabi ba sabi ba sabi ko tafi. Ah, salamu alaikum.
Ina sauraron ki. 10,000 nake saurare.
Yanzu na aiki ɗan Lami ne ai. Za a baka kuɗi.
Wallahi tallahi sai Allah ya saka mana. Wallahi wallahi sai Allah ya saka mana abin da aka yi.
Kai, ina aiken da ne maka?
Wani irin mai zare ai babu sako. Mai zare sai da ya mun magana ya ce in riƙe kuɗin nan hannu biyu. Ya sa min su a cikin ledar bage. Ya ɗaure min su sai da ya sa min leda uku. Daidai na taho. Daidai kan kwana abbatuwa wajen 'yan babbakan nan, kwanan da zaki shiga koki. Daidai islamiyyar nan. Shi ne muka haɗu da wani, shi ne ya zarge kuɗin.
Yanzu kai me ina ka samu kuɗin da za ma sata? Wato kai kake min sata kenan, kai kuma ka je aka sace.
Allah yalla bai, tsaya ka ji. Sarƙata na ɗauka fa na bashi. Akan ya je ya kai wa mai zare ya siya. In ka da in baka kuɗinka. Tsaya dan Allah in ji da wannan. Kai.
Idan
Ina jin ka ƙarasa kalma.
Ba da fulatanci nake miki maganan nan. Ba kuma yarabanci ne miki ba, da haran Hausa ne miki.
Kai. Kai imin magana ta gaskiya, ina kuɗi na?
Ba ma za ta
To ki mai da shi wallahi kuɗin nan idan ba ɗauke su aka yi ba shege na keke.
Wai ni kake gaya wannan kalmar? Nufin ka in dunkula dukiyar tawa? Ɗaka da wahala? In zo in baka ka je ka siyar in fita daga wannan takaicin, naga ubanka ko gaishe shi nai ya daina amsa min? Tsawon shekara 30 kuɗi zai haɗa ni da shi?
Idan murmura ki na shege nake, idan murmura ki na shege nake, idan murmura ki na shege nake, wallahi idan ba baba ina tsaye a gurin, idan ba kawai sai na duba.
Ban maka kashedi ba? Da na baka dukiya ta ban maka kashedi ba?
Gosulo ne tare na abbatuwa daidai wajen yan babbaka.
Ku gama wasan kwaikwayon.
Wasan Wasan kwaikwayo.
A rena min hankali. A rena min hankalin gani. Ni ɗan sanda ina matsayin DPO.
Mai gida.
A ce za ku rena min hankali.
Mai gida.
Ba ku isa wallahi.
Mai gida, sharrin mace da.
Ko kairin mace ko wasan kwaikwayo duk ɗaya ne. Ba za ku yi min shi ku sace min kuɗi.
Sace-sacen nan ashe yi kake kai ko bariki kake ne gaya min?
Yayya bariki ma na tsani.
Kaji?
Kai ka san ina da igiyar ɗaure ka. Ina da igiyar da zan ɗaure ka har sai ka
Yi wa 'yan sandan ka waya.
A ina wai dan Allah dan zakirin na abin dan Allah.
Mu je.
Ina?
Gurin mai zara.
Da izinin wa?
Ba sai da izinin ka ba. In na fita na karya doka, in ya so ba aika min da farar takarda ta.
Haka za ki
Tsohuwa na nan da ranta sai ta matsa in kwanta a bayanta. Ku kuma Allah ya yi kun girma haƙoranku 30 za ku iya rayuwa a cikin gidanku da gubanku.
To In kin je kar ki dawo.
In ya so ya auro ƙanwata ko ɗan ciki. Kai kuma tsoron ka zawarci? Kana gudun kashe aure na in je in sa kaskon tuya a awara a ƙofar gida? In kasa awara? Abokanka su zo da lifan su kafa su kasa su tsare muna hira suna karkada ɗan makullin babur? Su kawo min kullun kaza? Ka daɗe baka gani ba.
Dan Allah dan annabi.
Kyale ta, ƙyale ta.
Baba dan Allah. Kyale Allah yanzu yake a mayan mun da baba ta zawara.
Da talla gafara.
Sanadi na ce uwata tana zawarci wallahi.
A ce uwata tana zawarci. Wanda Allah ta girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba dan girman Allah baba. Kada wannan abin ya zama sana a ce uwata tana zawarci.
Ka gafara.
Bar ta wuce ta je inda
aure wala yake.
Sannu kaji? Ba kai rauni ba dai. Kai. Sannu. Allah ya ƙara lafiya. Sannu. Sannu. Kai. Allah ya sauke, bari gyara ma babur ɗin. Sannu kaji. Sannu. Allah ya ƙara lafiya, tashi kaji. Sannu.
Alhaji.
Eh?
Ka je kawai, ba wani rauni da naji, zan iya tashi ma in tafi.
To Allah ya sauke kaji. Allah ya sauke. Kai. Kai! Ina kuɗi na?
Ya kai malam.
Ina kuɗi na?
Kuɗi kuma?
Eh. Kai da ka ganin ka ɓarawo ne, wallahi ban yadda billahi lazi ban yadda da kai ba.
ture na a babur ka ce mai
Wallahi wallahi.
Ya za ka raina min hankali kuɗin ka? Ina na kai ma wani kuɗi?
Kai?
Ka ture ni da babur ka ce min kuɗin ka.
Kakkare nan wayo mana.
Ni ka raina min.
Na raina ma.
A ni ka raina min.
Kawai da ka faɗuwa an je duba jakata babu. Wallahi ba.
Ku ne masu tada zaune tsaye, ana zaune hankalin mutane kwance, ku zo ku rigima ku tadarwa da mutane hankali.
Yalla bai, ina cikin tafiya ya ture ni ya Burki da babur.
Yaya? Kai me yi maka, kai ma me ya haɗa
A cikin tafiya fa ya taka min burki da motar nan da ke bayan sa, wai ya zo ya ce min barawo, ya yi riƙe ni ke yi.
Shi wannan ne ce ma ɓarawo?
Gani gashi.
Tam.
Abin da ya faru, dukan mun bamba suka yi ta baya suka faɗi.
Eh.
Yana faɗuwa na yi masa sannu ne komai, sai ya ce ai ba komai, in tafi ba komai zai tashi. Ina buɗe mota ta naga babu jakar kuɗi na. Rike min shi nan gam.
Ai baka sani ba.
Eh.
Ka san rikon ɗan sanda ya sha bamban da rikon kowane sibiliyan.
Gaskiya ne.
Rikon mu shine mau.
Yawwa.
Yawwa, kai kace gam to ni mau zan riƙe shi.
Yayi kyau.
Yanzu ka ture ni da babur amma ka ce min barawo.
Kai. Wallahi.
Kai.
Eh.
Kaga irin wannan kes ɗin?
Eh.
Muna bala'in samun sa a wannan lokacin.
To.
Kar kai mamakin dogon zangon da kai kana biye da su suna bin ka a baya.
Duk daga banki suka biyo ni.
Ai, tun daga can suka
Ina ganin su ta mudubi in waiwaya in ga
Wannan dole zan huce da shi can police.
Ya ka wuce da shi.
Dole.
Ai gwaran taya ka riƙe ka yiwo gayya.
Ba hanya wannan sai na nemi katako ne ta kora mara tsakiyar ka.
A'a. Waya.
Eh, akwai waya gurin?
Akwai.
Na baro waya ta.
Ai ni da waya gwara ka yiwo. Kai! Alhamdulillah, Allah na gode ma Allah abun godiya.
Alhaji, wannan kaga kaɗan kenan daga cikin jajircewa ta aikin ɗan sanda.
Gaskiya ne.
Sai mu hana idan mu bacci, mu tsaya tsayin daka don ƙwato muku haƙƙinku ko kuma ƙwato muku haƙƙunanku a hannun waɗanda suke tauye. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Wayannan mutane Alhaji, sai kun tsaya kun kula an ci gaba da gaya mutane. Suna nan sun yawaita a wannan lokaci, musamman a manya-manyan mahaɗar hanyoyi. Shatale-tale ko kuma jakshin-jakshin ko roundabout roundabout suna nan ba su da adadi. Idan ka zo da mota ko a gosulo ko kafin danja ta ba da hannu, suna nan ringis a cikin jerin gwanon motoci. Su biyu suke zuwa ko mutum uku. Ɗaya zai zo i buga maka ɓarinka na direba.
Lokacin da ya ja attention ɗinka ine maka magana ko ya buga ma ja ka da rigima, kana juya mutum ɗaya zai zago ya kwashe wani kaya mai amfani da kaji a gaban motarka. Ba kuma iya ga motoci suka tsaya ba, har a daidaita sahu suna nan suna fama da su. Su ja ka da rigima, wannan ya zo kamar hawa za su yi, wannan ina cewa Tal'udu za a kai ni, wannan iya Sabon Titi, wannan iya cewa Jakara za a kai ni. Wanda ya ja hankalinka kana magana da shi, wannan na nan ɓarin zai zare maka wayarka. Sannan motocin da suke da mabuɗin but a baya wanda za a danna a buɗe, kana gaba za a danna a buɗe a kwashe ma kaya, sai ka je gida ka gaba kayanka. To Alhaji, da Allah a ci gaba da kiyayewa, kuma a gaya wa mutane, kuma a ci gaba da nusar da 'yan uwa masu ababen hawa.
To, na gode.
Mu dai 'yan sanda muna nan akan aikinmu ba dare ba rana.
A'a, bari je da ka waje.
A wallahi ba za ka je da ka waje ba, ka je da ka waje da kaina. Ka bar mu nan. A'a, wallahi ba za ka je.
To mu je da ka waje.
Ka ko musu an faɗa Allah.
To sake nan fita da ka waje dai.
Mu je da ka waje dai.
To mu je.
Mu je da ka waje. Ai wannan ita ce wajen.
A na.
Allah fa nan ciki kenan, wannan ita ce wajen.
Kwatan tasa a kawo mu siya. Tasa ‘yar kwankwasa a kawo mu siya. Kambun sarki a kawo mu siya.
Hey.
Farantan tasa a kawo mu siya. Ya aiki.
Kwalla tasa goma.
Kwalla tasa a kawo mu siya. Burabusko a kawo mu siya. Tattabara ma a kawo mu siya. Kayan koli a kawo mu siya.
Ka gama? Ɗan rainin hankali, ka gama?
Allah ya baka haƙuri.
Na ce ɗan rainin hankali, ka gama?
Allah dai ya baka haƙuri baba, dan Allah na ne. Ka san mu wai na bai.
Yanzu ma ka ci tsurku kenan ko?
A'a wallahi talla sana'a nake, sana'a ce. Ka san sana'a mu farantan tasa da ƴar kwankwasa loko loko muke binta wallahi muna sai wallahi.
Ka yi sa'a da kai ka kama ni ka kai na kulle da na ci mutuncinka.
Wallahi.
Amma da yake abokin aikinka ne, shi yasa na ƙyale ka.
Allah sarki. Allah sarki, gaskiya ne.
Kuma yanzu na riga na ya zama ladab. Saboda haka ni yanzu wayanda na yi wa laifi a baya da wayanda na yi wa ƙwace duka zan je in neme su in gaya musu na riga na tuba yanzu da wannan sana'a.
Allahu akbar, kaga da Allah sarki, kaga da a banza zan bindige ka.
Saboda haka zan nemi wani sana'an dinga yi. Eh?
Da a banza wai da albarka.
Abin da Yanzu ina zaka?
Ah, ina dai ne sana'a nake.
Sana'a mai sa ido ko?
Ah, tasa ƙwarƙwarin kwasa, farantan tasa.
Ka daina aikin yan sandan ne?
Tun yaushe aka yi mun ritaya.
Kuma kake sa kaki?
Ah, ka san ban da sutura ne shine nake sai wani da
Shekara 35 baka da sutura?
ban da sutura, sai dai wannan kayan ne nake nan mana nake sawa.
Kai dai ka ce mu a firgice kake kawai. A yanzu mun zama abokai, kar ka samu damuwa.
Ai ni ma na yafe maka wallahi, na yafe maka ma wallahi.
Eh. Me kai min da zaka yafe mu?
Ah, wai abu nufi daga ba ka ce amma wanda kai abin nan ya yafe maka? To madalla. Alkiyayi. Ashe na ma na kake.
Eh.
Allah sa. Na sai tangaran guda ko shida ne a nan hanyar wata mace ta saya.
To ina kuɗin?
Ta ce sai baɗi. Ai sai gobe zan zo karɓa.
Ungo.
To. Ai ne.
Kana ɗan kasuwa za ba kuma karɓa?
Wallahi an tashi.
Ko jin an ce ki zo ana kiranki a waje ko?
Eh to, na yi mamaki ban yi mamaki ba tunda ni mace ce.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To gaskiya ba wani abu ba ne ya kawo ni gurinki illa ina so ne yanzu in ɗan gabatar miki da wasu 'yan bayanai wanda kuma insha Allahu ina sa ran idan har na gabatar miki zan samu abin da nake nema a gare ki insha Allahu. Alal haƙiƙa ma ban zo wajenki ba sai da na ainihin gudanar da wasu bincike a kanki ƙwarara Su suka tabbatar min da cewa na yaba da hankalinki da nutsuwarki da komai, shi yasa ma har na zo wannan guri.
Bincike kuma? Bincike a kaina? Ma ka ban mamaki. To me ka binciko kai ko a kaina?
Ah, ai alkhairi na binciko, tunda har kika ga na zo ai alkhairi ne. Ko ba haka ba? To shine dai. Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa, Abba.
Yawwa.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu da dawowa.
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Barka da dawowa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Abba ne ya dawo.
Ok, abban ki ne? Eh, lallai gidan nan ba wasa.
A haba.
Eh mana.
Ko ka dai ji tsoro ne?
A'a, ba wai tsoro na ji ba, na dai faɗa ne, amma ba da wasa ba za dai ka zo nan kai wasa ba.
To yayi daidai. To yanzu bari in shiga ciki tunda ka ga Abba.
Gaskiya ne.
In Allah ya kai mu wani lokacin. In ka dawo.
Ai baki bani kuma amsar abin da na zo miki da shi ba.
Eh to ka bari har ka dawo wani lokacin. Ina yanzu dai ka gani Abba na ya dawo, ba zai yi ba a ce.
Gaskiya ne. To na iya dawowa gobe?
Allah ya kai mu.
To na gode.
Thank you. Okay.
Yawwa.
Ai ni ma abin da ya sa na yi maka waya wata 'yan matsala ce da ta dame ni.
Me yake damun ki?
Wallahi mai gidan nan ne ya bamu notice, kuma saura kwana 3 ya rage. Akan za a bashi 150,000 na gidan. Kuma gashi babana bayi da halin da zai biya mana kuɗin gidan hayan nan. Shine na ce ka taimaka mana, ka yi mana alfarma, ko da aro ne ka bamu.
Ba komai Salma. Ai kin fi ƙarfin rance a gurina, kuma kin fi ƙarfin alfarma a gurina. Saboda haka karki damu. Gobe insha Allah zan kawo miki 150,000.
A'a to.
Yawwa.
Na gode.
Ba wani abu. Za a kwantar da za a biya 150,000.
Na gode sosai, na ji daɗi sosai.
Ni buri na in ganki kina jin daɗi, kina fara'a, kina kullum na zo in goban yaushe za ki taso daga makaranta?
Awar siban siwar carbahan, awar da yaji da ɗumi-ɗuminta. Awar siban siwar sharbahan, awar siban siwar sharbahan. Kamar dat ko idona ne. Kai, to me ka babanmu wajen wannan yarinyar? Kai, akwai mamaki a wannan lamarin. Dole ruwa baya tsami banza. Dole ni na riga na sani. Ko wani abin ya zo ya gaya mata ne ya fara gane cewa, ko kuma ya fara ganewa akwai a creating subject ni da ita ne, ban sani ba. Allahu a'lamu. Ba komai. Later insha Allah. I will try later insha Allah. Can you do?
Wato aikin ɗan sanda, aikin ɗan sanda sai ka daure.
Aikin ɗan sanda ai ba aikin rago ba ne. Inda mata ma suna aikin ɗan sanda. Kai ko abin da kai mutum ɗaya ne rek aka tura ka kamo shiga gare ka duk kabar ka dawo station ka zo kana gaya mana.
Wa ya gaya maka guduwa ne?
Me yasa baka zo da shi ba?
Yaya za a ce a je a kamo mutum ba warrant, ba search warrant? Dole a yi kama mutum sai da search warrant. To manta wannan sai na je ƙofar gidan mutumin ya fito, sai na tana ai ban ɗauko search warrant ba. Shi ne na dawo zan ɗauka. Kai ni ƙarya ne a duban a ce wani wai a tura ni guri in gudu. Ba na gudu. Ba na manta wata shekara.
To.
Wani ɓarawo da ya tashi tun daga Gwammaja na bisha guja ƙar da kakina. Muka je Azare, muka shiga Gombe, har cikin Borno. Gudu fa, gudu muke har cikin da karkato muka dawo ta guru. Ina bin sa sai da muka zo dab da Gombe na sake kwashe shi ya faɗi. Muna gama wannan sai ga 'yan daba sun fara rigima a gurin.
To.
Na shiga cikin su in daki wannan, i gabza min adda, i sari wannan, in fyalli kafa wannan, ita ken da kokara haka haka na kamo su one by one, one by one har zuwa garin nan.
Daga inda ya faɗin kuna tashi ba ku tsaya ko ina ba sai ku bullo ta ƙofar mazugal ka fito.
Allah ya maka albarka da gidan Gidan
Kuna shiga ƙofar mazugal ba ku fita ba, ta nan a nan kuka tsaya.
Wajen gidan Malam Zabairu.
Ai ba ku kai gidan Malam Zabairu, daidai ƙofar mazugal ɗin ba ku shiga ba, a nan kuka tsaya.
Ban gane, ban gane.
Ka dubi ƙwayar ido ni zaka shimfiɗa wa ƙarya? Me a ka faɗa ta? Sajan ne ni. Ka san tun kamun ka san zaka shiga aikin ɗan sanda na shiga, ina gaba da kai.
A wasu ban rubutu.
Ga kanan mutum ɗaya rak ya gagare ka.
Waye ce Ko za mu da ku.
Idan ta ɓaci kai ake tura ko ni?
Shi nace ko za mu da ku.
Yau yan ɗan na ɓata lokaci na da kai.
Ma mugun duka anan mu je.
Muna zuwa ofis zan sa adana mun kai.
A adana a jefa na a teku.
Duk girman mutum, duk girman mutum baya ban tsoro, sai dai aiki bai kama ba. Idan mutum ya kai tsayin raƙumi, girmansa in ya kai tankan tirela, na gaya ma zan ɗauko shi in kawo shi.
Ni kuma billahi ni kuma Ni billahi azi ba gajere ba, in gwangwanin kwalakwata ne shi zan iya masa mugun duka.
Ko da lafiyarsa ko a sume. Ba a filin faɗin muke ba.
A turba miki. Sai ma mugun duka nan gurin mu je.
Shikenan.
Ki ce ƙarya ne.
Shikenan. Za ka maimaita haka a gaban kwamishina.
Mu je gaban kwamishina.
Za ka maimaita haka a gaban kwamishina. Ba na son a cire ma uniform ne saboda ba na son a ce a dalili na an hana ka hanyar cin abincinka.
Wallahi haka ne.
Ba na fatan wannan ranar.
To ai kai laifin ka ne.
Haka ne, in za ka girmama ni ka girmama ni.
To ai laifin ka ne.
To sara mun.
Eh?
Ka sara mun a samu matsala.
Na sara ma. Mai gajeren anini si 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 ya fitaro tanda ai ha.
Ka bi kenan.
In ka isa ka wuce Gombe.
Na ce ka bi kenan.
Ina dai zuwa dai.
Eh.
In dai ka isa ka wuce Gombe dan manzan Allah.
Daga Gombe ka fito ai ta ƙofar mazugal ka ba, ni ba zan bi ta ƙofar mazugal ba.
Aha, na ji. Shikenan. Shikenan.
Ba Gombe ba, daga nan har Sudan.
Ni anan nake aiki.
Har Kamaru. Inda aiki ya kama in je zan je ko ina ne.
Za mu haɗu zuwa anjima.
Yawa.
Shikenan.
Wani abu ne na ganshi ya ɗaure min kai, kuma ya tayar min da hankali, kuma ya sa zuciyata take sosuwa, kuma zuciyata ta yi duba da abin da ba za ta iya bari ya zauna mata ba ta furta shi ba. Na yi mamaki da na zo na same ki da wannan ma'aikacin, wannan ɗan sandan, me tsakanin ku ke da shi? Eh? Ba abin dariya ba ne ba fa.
Haba ɗan Lami, kai yanzu akan wannan kake wani tattayar da hankalinka?
Ya hankali na ba zai tashi ba. Ni faɗin nan da kika ganni ne a haka za ki ganni, raguwar zuciya ce da ni. Abu kalilan sai ya sa zuciyata ta saduda.
To ka san abin da ake nufi da a cuci gara?
Ni ko na san gara, da ni ɗan garin nan ne kuma a waye nake, kowa ya riga ya san ɗan cikin garin nan ne ni. Yauwa.
To ai wannan a wanki, wannan wankansa kawai nake yi, gara ne.
A'a, ki daina magana wannan gargarme.
Gara.
Ki daina wannan magana. Ki daina wannan magana. Ai ba daidai bane wannan. Da hankalinki da wayanki, kin yi makaranta kina da ilimi, mutumin da ya girme ka kuma ka riƙa furta maganar da bata kamata ba. A riƙa duba ana sara kuma ana duban bakin gatarin shin yaya. Ko?
Wankansa kawai nake yi, duk abin da nake so yana min. Kaga wayan da na baka rannan ka je ka saida? Shi ya saya min, kuma ko yanzu da za ka laɓe a nan ka ɓuya in mishi waya ya kawo min abu yanzu za ka gan shi zai zo, in kuma bai zo ba zai min aike.
Shi wannan ɗin.
Shi wannan da ka gan shi.
Da Allah ki daina maganar garar ɗin nan, dan Allah. Ki daina maganar wannan garan. Ni dai abin da nake so in tambaye ki daga ni sai ke. Kin gane? Sai kuma ƙanin abokina. Kin fahimce ni? Yawwa. Tsakanin ku ke da shi dan Allah ki fito min a mutum. Kun taɓa zuwa Yahuza suya da shi?
Ai ba abin da duk wani abu da nake buƙata na gaya maka, wannan dai kawai wankansa nake, gara ne, ka daina ma sa shi a lissafi.
Shoprite shopping duk ya nemi ki.
Saboda haka kawai kai dai wannan rabu da shi kawai gara ne.
Shi din wai?
Kwarai.
To abin da nake so da ke, kin gane? Ita rayuwa da kike gani ana son ka girmama na gaba da kai. Duk wanda ya girmama na gaba da shi, shi ma idan ya taso na ƙasa da shi za su girmama shi. Ko ba haka ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da ta kafiri ce. Kina ji na? So, yawwa.
Gaskiya ne. Ka yi gaskiya, amma irin wannan tsoffi masu budurwar zuciyar nan maganin su sai mu.
Ki dai waske ke.
Yanzu idan ka bi diddigi ma in ka je gidansa ma baya komai ma 'yan gidansa.
Waske na ce, haba, ki riƙa ɗan abin nan saboda rayuwa ita da kike ganinta sai ana sara ana duban bakin gatari.
Ah, ba Allah da. Yawwa. Ah, da Allah, ko ka san wani abu akan gidan nan? Ni na ga kamar ba mutane a ciki.
Ai ta tashi, ba kowa a gida.
Masana?
Ai daman ɗaliba ce, karatu ne ya kawo ta kuma ta kammala ta koma gida.
Ah?
Dan lokacin ma da za ta tafi ta shiga gidanmu har sun ɗan yi irin sallaman nan, kuma yadda ma dai nake ji wurin mata cewar in ta koma ma aure za ta.
Yanzu ba za su dawo ba, za ta dawo ba?
Ai dama gidan haya suke, kuma daman karatu take kuma ta kammala ta tafi.
To na gode, na gode.
Okay, to shikenan.
Amma Salma, Salma ta cuce ni. Salma ta cuce ni, wato sai da na gangan da 150,000 na kawo yarinyar nan, ashe guzuri ce da kuɗi na. Allah ya isa, Allah ya isa.
Me ya faru haka?
Wallahi baba, bakar rana ce muka haɗu da ita wallahi. Na haɗu da muguwar rana.
Bakar rana kamar yaya?
Yallaɓai, wannan ya daɗe yana jima, ya daɗe yana mana sata a wannan karkarar. Dama Allah Allah muke mu kama ɓarawo, gashi yau Allah ya kama shi. Mun kama shi, kamata ya kaman mun masa dukan
Dama an ce gobe daɗin zuwa gare ta. Eh. Kaga dai sosai mahaifinka ya ce bai alfarma ga irin wannan. Yanzu sai a kai ka mu ga ikon Allah, mu ga abin da zai maka.
Haka yake.
Yanzu
Wallahi baba, ta Larabawa ta.
Ba ruwanmu da idan ka ji duka za ka yi bayani.
A'a to amma dai kak dai ku kashe ni.
A'a, ba
Eh, in mutu in tafi lahira ba ni da tsarki, ban shirya ba. Yawwa.
dama.
Mu zane shi mu masa dukan tsiya nan wajen.
Ai a'a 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 a'a, ka ku ɗau hukunci.
Allah ba zai ƙara yi ba.
A tafi a kai shi gun mahaifinsa DPO yau mu ga irin hukuncin, mu ga irin adalcin shi yau.
Ashe ni na ɗauka tarewa kai ka zo ka cece ni.
A'a a'a a'a.
Ashe so zuwa kai ka kunna min wuta.
Ai yanzu yau za mu ga irin adalcin ka.
To duk abin da za a yi min a yi min.
To mu je.
Dan haka ba ɓarawo mai kasa ta.
Na ci dubu sai ceto.
Mai kasa ta.
Hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke ka yar ba. Eh? Tun da dai kes ɗin nan akan tebur.
Ba abin da zan yi a kai, ki daina ɓata bakin ki. Babu abin da zan yi a kai. Kotu za a kai shi, kotu ta yanke masa hukunci kamar yadda ake yanke wa kowa hukunci.
Wai abin da ya sa ban hana ka ba. Saboda dokar ƙasa ta yadda ka yi duk abin da za ka yi. Amma abin da nake tunani, ka ɗauki yaron nan ka kai shi kotu, a ce ɗanka ne, kana ganin haka ba zai ɓata kariyarka ba? A matsayinka na DPO a ƙaramar hukumar nan, a ce ɗanka ya aikata haka ka kai shi kotu, kana
Yaron nan fa da safe dan takaici da safe kuka yake yana gaya min cewar duk sace-sacen da ake a gidan nan shi yake yin su.
ya faɗa da bakinsa ya ce maka shi yake?
Ƙwarai kuwa. Duk abin da ake ɗauka min aljihu shi yake ɗaukar su. Sannan kuma sai a ƙyale shi ya dawo gidan nan.
Daman duk tsiyar ɓarawo daga ɗakin uwa yake fara koyon sata.
Da bakinsa yake gaya min.
Na haifi ɓarawo. Ba mu sani ba.
Saboda haka yadda nake hukunta 'ya'yan wasu shi ma haka zan hukunta shi.
Tun da ka ce Allah magana ta ƙare. Tsohuwarka ce da tana raye, ita zan je in sa wa kuka. Hajiya da yau in ta faɗa magana ta ƙare. Ka san tana raye ba za ka kai ɗan Lami ka kulle shi haka ba.
'Ya'yan wasu nake ɗauka in kulle.
Ai ba a taɓa samunsa da hakan ba sai wannan karan. ‘Yan ɗauke-ɗauke dai na gida duk yana yi.
Yawwa, tunda yana yin na gida a koya masa hankali ya daina. He's a graduate fa yaron nan. Degree holder fa. Ya tsaya yana bacci a gida.
To kai ka ce sai ya ga ƙarshen boko. Ba aibata bokon ne ba, amma ka ga tsiyar zaman gidan, rashin sana'ar abin hannu gashi abin da ya janyo mana.
Ai zai je ya koyi hankali. Zai san da ni yake magana. Zai koyi hankali kuma ba zan sassauta ba saboda adalci kenan kenan.
Hakan fa da za ka yi ba shi zai nuna wai mutanen gari kai adali ba ne.
Ai ba da mutanen gari ne ba. Dan Allah ne. Ba da mutanen gari ne ba.
Da ka ce Allah ka gama magana.
Wallahi jiya Umma biki gani ba da na je gidan kaso ɗin nan gurin yaya.
Ya ban tausayi har kuka sai da na yi da hawaye na.
Bar min maganar yayan nan naki. Lokacin da nake ta roƙon ku Allah Annabi ku rufa min asiri. Idan da wanda yake sata kuɗin nan a gidan nan ya fito da shi. Kina kallo babanku murɗaɗɗen mutum ne. Da ƙyar nake iya sarrafa shi nima. Ga abu ya haɗa da shi ofisa ne. Ga halinsa ga kuma hali na aikin ɗan sanda.
Duk da haka Umma, na san cewa tabbas yaya yana da laifi saboda bai kamata a ce yana wannan halin na sace-sace ba.
Daidai gwargwado babanku fa ya yi ƙoƙari. Kaf a unguwan nan iya tsokunmu nan. A dai malam talaka dai malam talakan Bahaushe. Mai ƙaramin albashi irin albashin ɗan sanda kuma DPO. Nawa ya kasa nawa ya siyar. 'Yan rigunan nan na zamani yana ƙoƙari, 'yan wayoyin nan Android duk ya yi babbaku, duk abin da kuka buƙata yana ƙoƙarin ya rufa muku asiri, burinsa ku yi karatu. Ya haɗa kai da gayis, ya bi sharrin gayis, shi sai ya yi rayuwar da ba tasa ba. Ya ƙi tsayawa da kitsan kansa, ya tsaya yana neman tsifa. To gashi inda ta kai shi ta kawo.
Tabbas Umma, shi ma yaya da laifinsa. Saboda bai kamata a ce a cikin gidan nan yana 'yan sace-sace ba. Yanzu har gashi ya je ya taɓa kayan wani. Yanzu yana gidan kasu. Yanzu dole Umma sai ya yi wata 6 ɗin nan kafin ya fito?
Na yi iyayi na, in na yi magana ya ce in na ƙare mai maganar belin nan to a bakin aure na. Kin ga ko ba zan yi abi babu ba. Shi yana kaso ni ina zawarci ba zai yiwu ba.
Haka Allah ya so da mu.